Yanzu in ba wawa ba, wane ne Allah ya baka kafi ƙarfin abinci, kafi ƙarfin sutura, kafi ƙarfin jinya a ko'ina za a yi a duniya da kai da iyalanka, kafi ƙarfin karatu da ilimin 'ya'yanka a ko'ina ne a duniya, kafi ƙarfin Makka, kafi ƙarfin Madina, kafi ƙarfin duk abin da ɗan adam yake buƙata na gida ko abin hawa ko matan da kake buƙata, duk sauran excess ne. Duk sauran excess, in an tambaye ka me zaka saya, kawai baka san me zaka saya da su ba, amma still kana sayan kaya kana ɓoyewa wai ya ƙara tsada. Cin kasuwar wawaye. Shi yasa muka yi dogon karatu a cikin ayar wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Muka faɗi ukuba mai tsanani da Allah ya tanadar ga wanda yake ihtikar a lokacin da ake tsananin buƙata. Ihtikar shine sayan kaya ka ɓoye a lokacin da ake tsananin buƙata kuma lokacin da yake tsada. Ba laifi ba ne a musulunci ka sai kaya ka ajiye, in yayi appreciating ka sayar, dama shine kasuwar. Ya halatta ka sai shinkafa, ka sai masara, ka sai dawa, ka sai wake a lokacin da ake kaka, kuma lokacin da yake sauƙi, saboda in ka saya ka taimaki manoman da suka noma, suna buƙatar dama a saya ne, sun noma ne a matsayin cash crop, sai ka saya, su ka taimake su, kai kuma sai ka ajiye, sai yayi appreciating saboda lokacin ba riba sai ka sayar. Wannan ya halatta a musulunci. Amma lokacin da yake wahala irin yanzu, lokacin da ake tsananin buƙata irin yanzu, haramun ne ka saya ka ajiye, sai dai ka saya ka sayar, saboda ana buƙata mutane su ƙara samun wadatar sa ne. A daidai lokacin da kamata yayi mawadatan nan idan masu hankali ne, su Allah ya rufa musu asiri. Mutane suna da kuɗi, suna so su sai shinkafa su ci, suna so su sai masara su ci, amma kuɗin ya kasa wa adadin abin da suke buƙata. To a madadin masu kuɗi da Allah ya ba su mai yawan nan, sai su je ƙasashe da ake da nasu yana da yawa sai su sayo. Su je ƙauyukan da suke da shi da yawa su sayo. In suka sai su karya farashin saboda su ba da haƙƙin lisa'ili wal mahrum. A duk ƙasashen da suke da hankali haka ake yi. Sai su karya farashin, sai zo sayarwa mutane, sai a ce masarar nan ta yi tsada, mutane ba sa iya ci. Shinkafa ta yi tsada, talaka baya iya ci. Don haka talakawa ku zo ku taru, ba kyauta zan ba ku ba, amma wannan abun ba zan faɗi ba ni. Ba ce ka faɗi ba, ka je ka sayo, sai ka zo ka karya farashin, sai ka sayar yadda uwar kuɗin ka ka mayar, ba riba kake nema a wurin talaka ba, ba sai ka ɗauki kuɗin ka ka raba musu ba. In kai haka ka nemi hanyar aljanna. Amma mutum ba zai haka ba, sai ya sayo sai ce ba za ku ci ba, shi ma ko ba ci zai yi ba, sai ce a je a tara a wuri kaza, a kai waya house a aji, sai su rinka tambaya a wuri kaza ya kai nawa, a wuri kaza ya kai nawa, a wuri kaza. To sai ya zama yayi monopoly da duk sauran yan kasuwa ma sai nasu ya kare, ta yadda shi da ya tara sai dai a wurinsa za su saya. Duk abin da yake sa farashi yake tashi kenan zuwa ƙasar nan shine waɗanda suke da hali da yawa sai su saya sai su ajiye, ta yadda wanda suke matsakaita, wanda a wurinsu ne consumers suke saya, sai an zo wurinsu, to su kuma su za su yi deciding farashin. Sai na da kafarsa sai ce na fasa sayarwa ma. Dole ka ji yau abu kaza yana kaza, gobe ka ji ya karu. Ku gaya mun wani abu cikin essential commodities da kuke saya daga bara zuwa bana da kuka ji akwai ranar da aka ce ya karye yayi ƙasa. To cin kasuwar wawa yake. Mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya rarraba hanyar neman aljanna, sai ya sauƙaƙa musu nasu ya fi na kowa sauƙi. Idan talaka zai nemi aljanna sai ya wahala, sai ya yi azumi, sai ya yi ta sallah, sai ya yi ta wahala, sai ya je ya wuni cikin gumi ya samo abincin gidansa, sai ya sha wahala. Shi kuma sai Allah ya ce kana iya samun aljanna kana kwance a cikin AC, kana baccinka, aljanna za ka iya samunta. Haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai talakawa suka zo suka ce ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da hanyar aljanna duka, mu ya za mu yi ne? Annabi ya ce to guje ku yi ta tasbihi mana. Bai ba su amsa ba don ya san da cewa ba za su iya yin irin na masu kuɗi ba. Sai ce ku je ku yi ta tasbihi kawai. Subhanallah, alhamdulillah, la abincin talaka kenan. Masu kuɗin na zamanin da yake wayayyu ne, su ma sai suka fara yi. Sai talakawa suka sake dawa suka ɗaukaka ƙara suka ce ya Rasulullah, an samu matsala, wannan lakanin da ka ba mu lakanin talaka, masu kuɗi sun gane su ma sun fara yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ku haƙura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ya sauƙa wa masu kuɗi hanyar zuwa aljanna. Za su yi tasbihi tare da ku, Ya iya yin azumin nafila wanda kai talaka ba za ka iya ba. In ya gana ma kowane sati ya je ya sallah a Makka, ya je ya samu ladan umra, ya samu ladan ziyaran masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta samun wannan. Kuma a ƙarshen shekara tafi hutu a Turai, ya ɗabi 'ya'yansa su je duk inda suka ga dama, amma kuma yana tasbihi, yana hailala, yana salatin manzon Allah sallallahu yana istighfari. Sai ce amma za su samu aljanna a gaba da ku saboda ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim. Su suna da excess a kuɗin da ba su buƙata, ba abinci za su saya da shi ba, ba magani ba ne, ba makaranta ba, akwai ragowa. To ragowar sai su raba muku ku, to sai samu ladar adadin ku duk yawan ku. Sai ya je gashi a duniya ya sha efi, a lahira kuma sai gan shi a gaba zai riga ka shiga aljanna. Sabai haka suka gane lakanin masu kuɗi kenan a addinin musulunci. Amma shedanun wawaye a zamanin yanzu, mutum ya yi la ilaha illallahu da talaka, ya shigo masallaci ya yi sallah da talaka, amma yana cin naman wannan talakan, yana jira ta ina ne abu zai ƙara matsewa. Yanzu a je lahira ka je ka ce kana bin Allah bashin aljanna. Irin wannan mutum ka yi tsammani cewa za ka je aljanna haka kawai? Allah fa ba azzalumi ba ne. Ba yadda za a yi Allah ya zo kason arziki ya ware sunayen ku sai ce ku ku zama masu kuɗi, ku ku zama talaka, ku mai da waɗancan bayi, ku ci naku, ku ci tare da nasu. Abinda Allah ya ce haƙƙinsu ne ku ƙi basu, haƙƙinsu ma ku riƙe a wurin ku, ku ce sai ya ƙara tsada, kuma ka je lahira ka ce za ka shiga aljanna. Wallahi ba za ka shiga ba. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ba wani mutum a cikin bayin Allah da Allah zai bashi kiwon waɗansu, amanar waɗansu tana hannunsa, abincinsu yana hannunsa, iliminsu yana hannunsa, kiwon lafiyarsu yana hannunsa, hanyar da za su samu wani abu na bukatu rayuwa yana hannunsa. Ya mutu yawma ya mutu huwa ghashun li ra'iyatihi, har ya mutu ya zama yana cutansu, yana ha'intarsu, yana kwasan nasu, illa harrama Allahu alaihi aljanna, haramun ne shiga aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka isa ka halatta masa aljanna?
Ni kun gane ai. Saboda kaga abin da yasa nake wannan maganan, maganganu ne nake gani a social media. Sai su wasu ke cewa a'a, sharri ne, ba alheri ba ne. To ni sai na rasa, a'a, to me za a yi mana ne a wannan ƙasar? Mu gode wa Allah ne. Kasa idan ba a gode wa Allah ta ni'imarsa ba, za a gode wa azabarsa. Wai wani ya ce saukan kayan masarufi shirin karya arewa ne, saboda shigowan kayan masarufi zai karya manoman arewa. To ni ban sani ba, shekara 8 da Buhari ya yi, kayan masarufi da suka yi ta tashi har zuwa wannan lokacin da suka tashi, mai arewa ta samu na ci gaba a cikinsa? Me tsina wa arewa? Shin ba za mu gode wa Allah ba? Shin ko da yaushe muna neman abubuwan da za mu nemo wa kanmu masifa shine zama lafiyar mu? Kai yanzu tsadan abincin shine ci gaban arewa? Idan da ci gaba yake kawo mana, da ya raba mana talauci shekara 8 da Buhari ya zuwa yanzu. Bai kamata a riƙa wannan magana, mai hankali yana wannan magana ba. Haka ban ga yadda za a yi kamar jawabin da zan fahimta ba. Ina siyan shinkafa naira 90,000 da yan doriya, yanzu na siye ta lasu naira 87,000, sai ka ce kuma a karya arewa za a yi. To ta zan fahimta? Ko ba haka ba? Mu dai wannan abin ayaba ne a wajenmu. Kuma kowa ko ma wa yake da hannu, ba batun maganan yabo ba ne, ma haƙƙi ne a kansa ya sassauta wa al'umma. Ko ba haka ba? Shi shugaba in yayi abu dama na batun maganan ya sassauta wa talaka ko wani abu, ai dama ba batun maganan wani ci gaba ba ne, a dama haƙƙi ne haka. Sai dai ba laifi a yi masa addu'a wajen ƙoƙarin saukewa haƙƙin, amma dama haƙƙi ne a yaba masa ko kar a yaba masa, wajibi ne ya samu mutane sauƙin da za su rayu. Wanda ita ce wajibin da yake kanmu. Kuma a sadda muka soki gwamnati ko wani abu makamancin wannan kan wani abu da aka kawo na policy da ya cutar da al'umma, sadda aka samu sauƙi kuma sai mu yi wa sai mu yi san barka kuma mu yi addu'a Allah ya sa a sake samu wani sauƙin. Dama ai manufar da ya sa mutane ke damuwa saboda ba samu sauƙi ba ne. Sai dai fatan da muke Allah ya sa sauƙin ya ɗore.
Shine mu addu'an mu. Kamar yadda nake gaya muku, su mutane a kullum ko da yaushe shine ni ba irin mutane ba ne wanda nake ganin kullum kamar yadda wasu ke ganin jarumta ne a ko da yaushe ya zama kana faɗa da gwamnati. Ba mai iya faɗa da gwamnati sai Allah. Sai dai ba laifi ka faɗa wa gwamnati gaskiya inda ta yi kuskure, in ta gyara kuma ka yaba mata, ka yi mata addu'a. Amma ba a sukan, ba batun maganan cin mutunci ko tsinuwa. A'a, magana ake ta a gyara, in an gyara kuma sai awa sai a samu abubuwa na ci gaba. Da haka mu kowa ke da hannu wajen sauƙaƙa abinci wa al'ummar Najeriya, mun san shi ko mu san shi ba, Allah ya saka mai da alkhairi. Mu shine addu'ar mu. To su kuma manoma da suke cewa kaza, duk ba da su aka haɗa baki ba. Yanzu ba Allah ya fara kama wasu azzalumai a cikin su ba da suka sai kaya suka ɓoye, yanzu dole su fito da shi yayi. Ba sun ɓoye saboda ya tsada ba, duk dalilin tun lokacin Buhari suke azabtar da mu azzalumai. Sun kwashe kaya, sun siye, sun taske shi, ba wa'azin da ba a yi ba duniyan nan mutanen nan su ji tsoron Allah su fito da kaya wadata, sun taske shi. Haka kawai sai ga kaya su kasa a kasuwa, ka rasa me ya faru, wani mai kuɗi ya sai yana jira sai ya yi tsada. Kuma wasu ma abin da biyu suke don su karya wancan gwamnatin da ta wuce, da biyu suke wannan abin. To yanzu kuma Allah ya waiwayo su, yanzu sai ake cewa to wai za a karya arewa. Ta daɗe bata karye ba, inda saukin da kuke magana ne. Saukin ne shine karya arewa. Karya arewa security bai karya ta ba, insecurity bai karya ta ba, rikicin siyasa da addini bai karya ta ba. Ok, abinci ne kaɗai zai karya ta. Kai ka samu sauƙi a rayuwanka. A ni gaskiya karatun nan ba zan iya fahimtar shi ba gaskiya. Da sunan samun sauƙi wa shine karyewan arewa. A gaskiya ina. Mu sauƙi ko daga ina yake muna san barka da ita. Dama ai ba a dawwama a cikin tsanani. Dama Allah ya ce inna ba'dal usri yusra. Duk bayan tsanani sauƙi nawa. To shi yasa mu muke addu'a, Allah ta'ala muke roƙo duk wanda yake da manufar gyara da ci gaban al'ummar Najeriya ko a wani irin mataki Allah yake, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ya zama manufarsa ya muzanta wa al'umma ya daidaita su, Allah ta'ala ko a wani mataki yake Allah ka daidaita shi. Wannan shine mai addu'a mu ko da yaushe, a ko da yaushe ba ruwan mu. Haka ya wajaba mu tsaya mu fahimta ba wai a ko da yaushe ba ne ake kushe gwamnati. Ko da gwamnatin da baka so ne, in ta alheri ka yawa ka yaba mata, in ta yi sharri kai mata wa'azi ta gyara, ba wai ka haɗu ku yi sharri tare ba. Ka san mu fahimtar mun ba a gane malamin Allah sai wanda ya fito kullum shine faɗa da wa, sai a ce to wannan malamin na Allah ne. Sai can kuma wata rana in yayi gwamnati ta ce ya lalace. Kaga mutane, shi yasa kai abu dan Allah kawai fa, kar kai abu dan neman yaban mutane. Mutane ba za ka iya musu ba. Za ka shekara 10 kana abubuwan da suke ma na kabbara, ko rana ɗaya in kai wani abu ko shikenan sai a ce ka lalace. Su sai ka ce su ba su lalace ba, su tun da suke a shekara 10 da ta wuce haka suke har yanzu. Ba haka suke ba. Allah ta'ala ka shirye da mu.